Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin baiwa kashi na 10. Kina da ƙarfin gwiwa da jarumta, sunan ma ba za ki sanya girmamawa a cikinta ba? Safiya ce fa, idan mutunci ne to a yi, idan akasin hakan ne ma to ba na tsoro, kuma ban da tsoro, domin ban gada ba, haka kuma ba ɗabi'ata ba ce. Cike da mugun mamaki mama ke ƙare ma Safiya kallo. Duk da tana da jiki, amma kana kallon ta kasan yarinya ce, haka kuma akwai hikima da wayo. A da ta yadda Safiya baiwa ce, irin bayin da Allah ke halitta da mugun kyau, amma a yanzu shakku ya shiga jikinta. A hankali ta buɗe baki ta fara jero magana cikin faɗuwar gaba. Bayi ba su da wannan izzar, bayi ba su jin kai da buri, haɗi da alfahari. Bayi ba su jin kansu kamar kowa. Masu jinin sarauta da izza suke irin wannan furucin, ke wace ce? Sai da ta saki wani shu'umin murmushi, sannan ta kalla mama ta ce, ni baiwa ce. A'a, faɗa min gaskiya dai, ke wace ce? Mama ta faɗa cikin ɗaga murya. Ni ba kowa ba ce illa yarinya ga ƙanin sarki. Sarki Sayyid? Eh, Hamza shi ne babana. Sai mama ta saki ranta, ta ce, amma kar ki bari wani ya ji haka, sannan ki rage wannan ji da kan naki. Tana faɗin haka ta nufi kicin. Da ido Safiya ta bi ta har ta shige, sai ta sauke ajiyar zuciya. Ta ji daɗi don ta san abubuwa da yawa akan yankin Sarki Sayyid, domin ana yawan bata labarin yankin. Ta san Sarki Sayyid yana da ƙani mai suna Hamza, sannan shi Sayyid da ƙaninsa babu mai yara maza, dukkan yaransu mata ne kuma bibbiyu. Cikin zafin nama da bugawar zuciya ta isa ɓangaren uwar mai muƙami, tana isa ta gaishe su tare da yi musu kirari. Sannan jiki na rawa ta ce, na cika umarninki kamar yadda kika sani, na je ɓangaren sarki domin duba matarsa, sai dai, sai matar da ke tsugunne ta yi shiru. Rashida, ina jinki, mama ta faɗa tana haɗiyar ƙwayan magani don ba ta jin daɗi. A yayin shiga na jiyo magana sama-sama a ciki da yake ƙofar bai rufu da kyau ba. Na jiyo tattaunawa tsakanin sarauniya Safiya da mai Jidda. Mai suke cewa? Uwar mai mukami ta faɗa tana gyara zamanta. Sai da Rashida ta haɗiye wani miyau, sannan ta ce, wallahi da kunnuwana na ji sarauniya Safiya na furta ita ya ce ga Hamza, ƙanin sarki Sayyid. Da sauri uwar mai mukami ta miƙe tsaye, fuskarta na bayyana mamaki. Da gaske ne wannan maganar? Jiki na rawa Rashida ta ce, wallahi da gaske ne. Ha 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 ha. Mama lokaci ya yi. Ta yi wani iriyar dariya. Sai mama ta miƙa ma Rashida wani zobe mai daraja. Ta ce, ga tukuicin wannan labarin, je ki. Da sauri ta amsa tana zuba godiya da kirari har ta fice. ‘Yar Hamza Rashid, ka ji wani sa'a? Nan da kwana 10 wasan zai fara. Sai ta kuma sakin wani murmushi. Zaune ke kan kujerarsa, ya haɗe fuska kamar hadari. Sannan hannunsa ɗauke da wuƙa yana ɗigar da jini. Ɗago fuska ya yi ya kalla mutanen garin da aka haɗa cikin gaggawa, amma maza zalla. Zan ɗauki ran duk wanda ya kuma aikata irin wannan gangancin. Kun san waye ne a ɓangaren yaƙi, domin na shiga daula na fasa ba ƙaramin aiki na ba ne. Don haka ba na tsoron tawagar Arman. Unais Abba Ali Umais nake. Ya kai ƙarshe muryarsa na fitar da ƙara. A fusace ya miƙe sannan ya nufi ɓangarensa. Yana barin wajen mutane suka hau zub da ƙwalla, wasu kuma na kuka. Sannan ‘yan uwan mutane biyun da ya kuma kashewa bayan mutum uku da safe suna kwance cikin jini, ba don komai su ma ya kashe su ba, sai don su ma har da su a masu kai kokensu gurin Arman. Ya Allah, ka duba irin mugun kisan da ya yi ma yarona. Ya Allah, ka saka mai, ka wulaƙanta wannan sa. Da sauri wani rufe mai bakin tare da girgiza mai kai. Rungumar juna suka yi suna ta kuka, sannan kowa da abin da yake furtawa akan Unais. Safiya a yau ta wani cikin walwala domin tana tare da mama, sai gab da Isha ta wuce, inda ta ce mata gobe akwai fita don sarauniya ta zagaye cikin gari. Ta rasa mai za ta yi.
Don haka ta dawo falo ta zauna tana mai kallon wasu kifaye da ke yawo a cikin wani abu mai gilas. Jin ƙarar ƙofa ya sa ta kalla da sauri. Shi ne ya shigo cikin milk ɗin kaya wanda jiki duk fata ne. Da ido ta bisa har ya ɓace mata. Haɗiye wani miyau ta yi tana faɗin a fuska kamar na Allah, mugun baiwa. Muryarsa ta katse mata magana, da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin da ya shiga. A bakin ƙofa ta tsaya ta ce, "Sarki na, na ji kira kuma na amsa da girman kujeranka." Ta faɗa tana taɓe baki, don duk wannan yana cikin plan ɗinta ne, wato yi mai biyayya da bashi girma. Shigo! Da sallama ta shiga, ta hange sa zaune kan sofa yana riƙe da hannunsa sai ɗigan jini yake. Daga nesa ta zauna, sai ya ce, "Koma ɗakin da kika kwana jiya, ki ɗauko min first aid box." To ranka shi daɗe. Tana faɗin haka ta fice da sauri. Ɗakin ta shiga, sannan ta ɗauko tana mai kewan abi ɗinta, domin tana yawan kiransa da ranka shi daɗe. "Gashi na kawo sarki na," ta faɗa tana tsugunnawa daga gefe. "Dawo gabana." Ba musu ta isa gabansa tana mai ɗauke kai ga hannunsa, don tana tsoron ganin ciwo da jini. "Buɗe ki min treatment," ya faɗa yana ɗagowa domin kallonta. Sanye take cikin wani haɗaɗɗar doguwar riga na Larabawa, sannan ta sanya hijab ɗin kayan. Ba ƙaramin kyau brown color ke mata ba, haka yau ma sai ta wani haska sosai. "Sarki na, kamin rai, wallahi ba zan iya taɓa ciwo ba balle na wanke," ta faɗa kamar ta yi kuka. "Umarni na baki, ba tambayar ki ne ba akan za ki iya ko a'a." Kanta ƙasa ta kalla jinin da yake ɗiga. Farin kafet ne, don haka jinin ya kwanta a ciki. "Ina jiranki," ya faɗa yana yarfe hannu tare da jan tsaki don tuna irin kaifin wuƙar. Ya damƙa wuƙar ne ya kashe su ba tare da ya san gurin kaifin ya yanke sa ba, sai bayan ya zauna ya gani. Take hawaye suka wanke fuskar, sannan ta ɗago ta kalli hannun. Hannun dama ne kuma tafin ne ya yanke. Yankan ya yi zurfi, shi yasa jinin yake zuba sosai, don Allah ka. Wani uban tsawa ya daka mata, ba shiri ta kai hannunta kan nasa tana mai ciro auduga, ta fara goge jinin. Ita ke gogewa sannan ita ke ihu da kuka. Bai yi niyyar murmushi ba amma sai da ya yi. "Wayyo zafi, jini!" Haka take ta faɗa tana kulle ido, sai kuma ta buɗe gaba ɗaya, ta sanya wani audugan ta ɗan danna a kan ciwon, sai ta kuma wani ihun. Rintse idanunsa ya yi sai ya buɗe, sannan da hannu mai ciwon ya fisgo ta daga inda take tsugunne. Masarautar Shuraib, kamar ko da yaushe haka yau ma ya faru, bayan Sarki Arman ya fito fada, bayan ya zauna sun gama mai kirarin ne, ya ce, "Sarkin bai, a tabbatar wa'inda suka kawo koke an saurare su, sannan a ba su duk abin da suke buƙata. Haka kuma wanda ruwa ya ci musu gida, a neman musu muhalli mai kyau. An gaishe da sarki mai adalci, sarkin da babu kamarsa, uba ga tauraruwa da ke haske taurari a cikin dare. Ya isa waziri." Sai Abban Mujahid ya yi shiru, sannan Sarki Arman ya dasa da faɗin, "Sai kai kuma sarkin yaƙi, a haɗa dakaru 50 jajirtattu wanda za su min rakiya zuwa ga masarautar Sayid. Ina ma Unes fatan ya bi a hankali, don a duk lokacin da aka kuma kawo ƙararsa, to dole mu fuskanci yaƙi. Ina so a fara hora min jami'ai aƙalla mutane 400 domin dole mu fuskanci yaƙi nan kusa. Fatan sarkin yaƙi ya ji saƙon asalin sarki." Waziri, saƙo ya iso, kuma yanzu zan fara cika umarninsa, Allah dai ya ja kwana. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Masarautar Kumaiz. Shiru ɗakin yayi babu mai magana, kallon juna suke kallon da kowa ke ƙiyasta manufarsa ga ɗan uwansa. Gyara riƙon da ya yi mata ya yi, sannan ya buɗe baki ya ce, "Kin dame ni da ihu, cewa ne ki goge min jinin baki min ihu ba. Maza fara, ko ke ma na yanka hannunki yanzu, sai jinin su yi ta zuba a tare." Har lokacin ƙirjinta bugawa yake, balle da ya fisgo ta ta tsaya a gabansa kuma dab da shi. A halayensa don ya yanka hannunta abu ne ƙarami, har ga Allah tana son hannunta, don haka ta aro jarumta ta kalli hannun. Take wasu abubuwa suka fara mata yawo a cikin rai. Ba tsoro ba shakka ta damƙa hannun nashi, ta fara gogewa ba tausayi ko tausayawa. Ta zaci zai nuna yana jin zafi amma ina, ko gezau bai yi ba, sai murmushi kawai da ya ƙwace mai. Tana gama goge jinin, ta saka ruwan jibi da auduga ta goge tana mai liƙewa da filasta. "Sarkina, na kammala," ta faɗa tana ɗan ja baya tare da tsugunnawa.
To jama'a masu sauraron Mutta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya, naku ne har abada, Mutta Jalingo.